Sirrin su media ya zagana.
To, ko ni dai ba lauya ba ne, ba kuma alƙalin shari'a ba ne, amma ita shi justice, shi adalci, kamata ya da kayi shi kowa ya da adalci kai. Shi adalci kyan shi kenan, da an yi adalci kowa ya yarda wannan abun an yi adalci. Idan aka yi abu kowa ya ce kai, wannan abu ba ya adalci ba, to an gama shi kenan. So justice kawai kamata ya zama adali. Shi jaki ne wanda ke da adalci, kuma da an magana adalci kowa yana iya gani. Therefore, ka saurari jama'a, ka ji shin ya suke ce ma justice na yanzu, ya suke ce ma fannin shari'a na yanzu. Saboda in sun ce akwai adalci, to akwai adalci. In sun ce ba adalci, to ba adalci. Ni duka ce ya kai. To, sako ga talakawa yana da wahala, saboda ni kullum abin da nake ƙoƙarin yi duk rayuwata yanzu, ba abin da nake so in yi sai in gana mutanen jihar Katsina da sauran mutanen Najeriya, ba ma kamar arewacin Najeriya, sun fi kowane ɗan adam albarka. Saboda me yasa? Saboda malamanmu sun gaya mana cewa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya karrama ɗan adam. To karramawa da ya yi ma ɗan adam karramawa ce wanda Allah zai ce na karrama ka. Nan wurin da ake kira a ta mu an ce abubuwa a ce ana karrama ka, aka riƙe wani abu ka tai ga hannunka, gani ake ka an burge ka, an maka wani abu. To Allah ya ce ya karrama ɗan adam. It means ba mu da dalilin da za mu ce muna talaka a cikin mu, wallahi babu. Ban ce kowa zai kuɗi ba fa, kada a yi misunderstanding ina. Yawwa, abin da dai zaka ce baka ka rasa abincin zaka ce ko na gobe, ni ban yi da talaka ya kamata na Najeriya ya wannan ba. Ɗaya kenan. Rashin lafiya, of course, certainly kowa na da rashin lafiya na ya kama shi, amma ban yarda da cewar muna da dalilin da mutanenmu za su iya galabaita saboda rashin lafiya ba. Allah ya hore mana komai. Therefore, ni shawarata ga al'umma, don Allah don annabi, mu tsaya mu lura da abin da mu san ciwon kanmu. Saboda ɗaya daga cikin abubuwan yanzu nan kamin ku zo na kun iske ina magana da wani, abin da yake muke yake magana ake ma wani, wani yake cewa shi ba ruwan shi, ya san kawai abin da talaka ke so, abin da talaka ke so kuɗi ne kawai, shi zai aji kuɗin shi kawai, sai lokaci ya zo ya hiddo ya ba talaka ya zaɓe shi. Magana zaɓe muke now. Shi kanshi ɗan siyasan, saboda talakan bai mai da kanshi wani abu ba, bai karrama kanshi ba, shi bai daraja kanshi ba, sauran jama'a ba su darata su. So ni ina kallon wallahi mu darata kanmu. Idan talaka ya darata kanshi, dole mai neman wani abu ga wani talaka sai ya darata shi. Wallahi baya yiwuwa gwamna ko wani zaɓaɓɓe ya maka izgili. Look, Alhaji, kai ka zaɓe shi, ka ba shi aiki, kake ba shi albashi, kai kake ba shi aiki. Ga abin da nake so kai, ga abin da nake so kai, ga abin da nake so kai, zan riƙa baka albashi. Ya yadda ya shiga aikin na yana ansa albashi, kuma ya maka yadda yake so. Sai dai kai raina kanka. Ya za a ɗauke ka aiki kamar yadda kake so? Sai ka gwamna ya tafi da mota 20 ba tana bin shi, jifa-jifai, ƙananan motoci masu 20. In ka tsaya ka yi lissa kwambo ɗin motocin da gwamna ke taya da su da sun kai naira miliyan 250. Wa'anda ka lissa su gaba ɗaya, wa'anda ake tafiya da su in za a sannan a zuba mai, sannan mutane da ke bin shi a ba su kuɗi na per diem, wani abu wanda ake ba mutane, night allowance ake ce mashi ko menene, per diem allowance. A ce gwamna ni in baka aiki in ba dan na raina kaina ba, Kuma haka yadda ke so, ko kuma ka ringa mai da kai ga yadda ke so, ko kuma in ce ga abin da ke so a yi, in ce ka zo wuri na, in ce to saboda ka ce za gina ma hanya, zan ba ƙuru, za mu sa duk ɗan garin mu su ba ƙura mu saboda ka ce za gina ma hanya, kuma ka gina masa hanya, kuma suna kallon ka. In baka aiki ka ƙi mana aiki, ka ƙi biyan mun buƙata. To talaka, idan muka karrama kanmu, muka nuna mu wani abu ne, muka yadda da kanmu, billahi la ilaha, babu wani zaɓaɓɓe da zai ƙara maka wani tunƙaho, babu shi. Kai da ke ni uban gidanka ni kuma baka aiki, kake amsa kuɗi, kuma cikin kuɗi na ne ke amsawa, saboda kuɗin da ke amsawa daga Abuja da nake tara su yan jiha ne. So it belongs to every single person a cikin jiha. So yadda Allah ya karrama mu, ya karrama talaka, talaka ya karrama kanshi. In ya karrama kanshi, wallahi ya an mun gama shiga cikin matsaloli a ƙasar nan, ko mu dai a nan arewa, in Allah ya so yarda.
Duniyar fasaha.
Sirrin su Media ya zaga